Ta zargi Isra'ila da kai wani hari ta sama da ya sanadin mutuwar jami'anta na juyin juya hali su biyar a ƙasar Siriya. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bayyana harin da aka kai da safiyar yau a Damascus a matsayin wani yunkuri na haifar da rashin zaman lafiya.
It's very, very likely to be behind this attack, but we are very
Wakilin BBC ya ce a bayyane take cewa Isra'ila ce ta kai wannan harin. Ya kuma ce kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran wato ya ce ƙasarsa za ta mai da martani kan harin Isra'ilar a lokacin da ya dace. Masu fafutuka a Siriya sun ce mutum akalla 10 ne aka kashe a harin da ya lalata wani gini da aka ce masu ba da shawara kan aikin soji suke ciki. Kawo yanzu Isra'ila bata ce komai ba akan al'amarin, sai dai a shekarun baya ta kai hare-hare a wuraren da ke da alaka da Iran a Siriya. Dubban Isra'ilawa sun gudanar da wani gangami a birnin Tel Aviv, inda suka nemi gwamnati ta ƙara ƙaimi wajen ganin an sako mutanen da aka yi garkuwa da su a zirin Gaza. Masu zanga-zangar sun kuma yi kira da a gudanar da zaɓe cikin gaggawa domin kafa sabuwar gwamnati. Iyalan waɗanda ake garkuwa da su sun yi zanga-zanga su ma a wajen gidan Firaministan Isra'ila Benjamin wato Netanyahu. Jami'an lafiya a zirin Gaza sun ce Falistinawa 165 ne aka kashe a jiya Juma'a, yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai wa Hamas wato farmaki. Sakataren Janaral na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya zama dole kowa ya amince da hakkin Falasɗinawa na kafa ƙasarsu. Mr. Guterres ɗin ya bayyana haka ne a taron ƙungiyar ƙasashen 'yan ba ruwanmu da aka yi a Kampala, babban birnin ƙasar Uganda.
The refusal to accept the two-state solution for Israelis and Palestinians.
Ya ce duk wani ƙin amincewa da samar da ƙasashe biyu zai tsawaita rikicin da ke tsakanin Isra'ila da Hamas ne kawai. A ranar Alhamis da ta gabata ne Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fito fili yake amincewa da kafa wato ƙasar Palestino. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. An rantsar da Felix Tshisekedi a matsayin sabon shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a wa'adi na biyu ne a Kinshasa, babban birnin ƙasar. An dai gayyaci shugabannin ƙasashen Afirka daga sassa daban-daban na nahiyar zuwa bikin rantsuwar. Sai dai abokan hamayyarsa sun ki amincewa da nasarar da Mr. Tshisekedi ya yi a zaɓen, wato a zaɓen da aka yi a watan da ya gabata, inda suka bayyana sakamakon a matsayin mai cike da maguɗi. An kwantar da kocin tawagar ƙwallon ƙafar Senegal Aliou Cisse a wani asibiti da ke Ivory Coast, inda tawagarsa ke wato kare kofin ƙasashen Afirka. A jiya da daddare ne aka kai Mr. Cisse sashen bayar da kulawar gaggawa bayan nasarar da Senegal ta samu akan Kamaru da ci 3-1. Babu dai cikakken bayani akan dalilin da ya sa ya buƙaci kulawar asibiti. Senegal dai ta tsallake zuwa zagaye na gaba bayan nasarorin da ta samu a wasanni biyu da aka buga ko kuma da ta buga. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wata mata ta yi wa shugabar ƙasar Peru gula a lokacin da ta kai ziyarar aiki a yankin kudancin Ayacucho da ke ƙasar. Mutane 10 dai aka kashe lokacin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a wannan yankin, ƙasa da wata guda da shugaba Dina Boluarte ta kama aiki a watanni 13 da suka gabata. Rahotanni dai sun ce matar da ta yi wa Miss Boluarte ɗin gula ta ɗora alhakin mutuwar mijinta kan shugabar a lokacin zanga-zangar. Miss Boluarte dai bata ji rauni ba, kamar yadda masu tsaron lafiyar ta suka bayyana. Sai dai ministan cikin gida na Peru Victor Torres ya ce za a ɗauki matakin ladabtarwa ga masu tsaron lafiyar shugabar da har matar ta tsallako gabanta ba tare da sun ankara ba. Shugaba Dina Boluarte dai ta hau karagar mulki bayan an hamɓarar da gwamnatin Pedro Castillo. Kwamitin tsarin mulki na Senegal ya wallafa sunayen ƙarshe na 'yan takarar shugaban ƙasa su 20 da za su fafata a zaɓen shugaban ƙasa a watan gobe. Sai dai babu sunan fitattun 'yan takara biyu, wato madugun adawa Usmanu Sonko wanda yake da shari'a a kotu, sai kuma ɗan takara Karim Wade, ɗan tsohon shugaban ƙasa da aka hana takara saboda kasancewarsa ɗan ƙasashe biyu. Shugaba mai barin gado Macky Sall ba zai tsaya takara a karo na uku ba, ba dai kuma a san wanda ke sahun gaba a wannan zaɓen ba. To amma kuma Mr. Sall ya zaɓi Firaminista Ahmadu Ba a matsayin wanda zai gaje shi. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To.
Madalla, bari mu faro rahotannin namu daga Najeriya. Masana da masu hada-hadar canjin kuɗaɗen waje suna ci gaba da tofa albarkacin baki game da yadda darajar kuɗin ƙasar, wato naira, ke ta faɗuwa kuma dala na ƙara hauhawa. Alhaji Abdullahi Dauran, shugaban ƙungiyar 'yan canji na Abuja, yana ganin tilas sai gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakan da suka kamata, ciki kuwa har da toshe hanyoyin da ake bi ana saye da kuma ɓoye dalar domin shawo kan wannan matsalar. Ga dai ƙarin bayanin da yi wa Aisha, wato Salisu Babangida.
Duk inda gwamnati ta saki abu ta ce nemo ma kai ne daraja, to koyaushe kuma nemo ma kan nan daraja ba zai wa gwamnati daɗi ba. Duk ƙasashen duniya ba mai sakan ma kasuwa ido. Na sha gaya muku lokacin da ni hira da ku, ce Muhammadu Buhari da ya zo dalar na riƙe ta yi, kuma subsidy yake mata. Ya sani in ya sake ta ba za a ji daɗi a Najeriya, amma subsidy yake mata har yadda dala iyakar ta 775. Amma su waɗannan da zuwan sun ce naira ta nemo makanta daraja a kasuwa, wanda Najeriya kowa ya sani ba ma iya production ɗin komai wanda za mu kai wa. Sannan ga mutanen da suke siye suna boyewa. To yaushe za mu zauna lafiya? Ba ma amfani da currency ɗin, da dala muke amfani. Mun sha gaya mu gwamnati ba a sakin dala haka kawai a ce ta nemo makanta. Dole gwamnati sai ta kulin irin waɗannan abubuwa. Tun da mun mai da kanmu kamar ƙasashen da sai dai mu yi amfani. Yanzu ɗan Najeriya da ya riƙe maka naira, shi ya fi son ya riƙe dala. Dala 50 ma ya so ya riƙe. Muddin gwamnati bata sa baki ba. Ko dai ta dawo ta yi regulating ɗin abun wanda zai wa mutane daɗi, kuma in haka za a yi ta yi. To yanzu tun ke ganta nan dala yanzu a private market, black market da ake cewa wajen 1,360.
To ya za ka kwatanta farashin tsakanin Alhamis da Juma'a?
Ai tun satin da ya wuce, tun ranar Alhamis har zuwa yanzu dala ba taɓa komawa baya ba. Tun muna 1,200 da naira 15. To tun daga ranar da dala ce da ta 1,140 da wani dubu ɗaya da haka kusan shekarar da ta wuce, amma tun da an ka shigo sabon shekarar dala ƙara motsa ciki, tafiya ciki. A wannan ina gaya miki farashi ne namu na 'yan kasuwan bayan fage, ba wai farashin gwamnati ba. Ban san farashin gwamnati ba. Na ji ana cewa farashin gwamnati ita ma abin take tabbata 900 da wani abu official price. To duk kin ji abin da inda gwamnati za ta kara, to su kuma sauran 'yan kasuwa da suke so za su kara.
To akwai tunanin da kuke yi na cewar za ta iya saukowa ko za ta ƙaru a ƙarshen makon mai zuwa?
To ai ita yanzu harkar dala, duk wani ɗan canji ƙarya yake gaya miki wai za ta ƙaru ko ba za ta ƙaru ba. Saboda inda gwamnati ta sa baki a cikin tafiyar za ta rage, gwamnati ke da control, za ta rage.
To amma wasu na zargin cewa ku ne ke saka buri mai yawa da yasa dalar ke ci gaba da tashi.
Wallahi, wallahi ina miki rantsuwa, babu wani ɗan canji yanzu a Najeriya wanda idan kana da jarin miliyan 100, wallahi tallahi yanzu ya dawo ko miliyan 50 bai ba. Gaba kaci, bari yi maki wani ɗan ƙaramin mathematics yanzu yanzu. Da in kina da miliyan 5 za ki samu dala 8,000 da wani abu kafin wannan gwamnatin ta hau. Amma yanzu in kina da miliyan 5 iya ki sai dala 3,000 da wani abu. Nawa kenan ka rasa? Ke ga mu ba ci gaba muka yi ba, baya muke. Dan jarin mu ne ke lalacewa. Duk wani ɗan canji da ke sani jari ne ke karyawa.
A naka ra'ayin, me kake ganin za a iya yi da daƙile irin wannan hauhawar da dala take yi kan naira?
Sai gwamnati ta ɗauki mataki akan ma'aikatanta da masu saye suna boyewa.
Alhaji Abdullahi Dauran kenan, shugaban ƙungiyar 'yan canji na Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda wani yaro ya rasa ransa, wasu kimanin 10 kuma suka jikkata sakamakon fashewar wani abu da ba a kai ga tantance ko menene ba a garin Gidan na yankin karamar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Bayanan da aka fara samu kan lamarin dai sun ce yaran sun tsinto abin da ya fashe ne a daji a lokacin da suka je nemo itace suka dawo da shi gida. Ga dai ƙarin bayanin da makaddashin kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Kaduna, Samuel Aruwan, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Jiya Asabar 20 ga watan Janairu da muke ciki da rana mun samu rahoto daga nan garin Kidandan da ke karamar hukumar Giwa, inda aka sanar da mu a da cewa akwai wani abin fashewa wanda ya fashe, wanda kuma ya cewa wasu ƙananan yara wadda suke karatun addini a ƙarƙashin wani malami hakan. To yara 10 zuwa 11 sun samu raunuka, kuma daga bisani aka yi sauri aka garzaya da su zuwa wata karamar asibiti na matakin farko, daga bisani kuma aka wuce asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Shika a Zaria.
To ba asarar rayuka a sakamakon fashewar wannan abu?
Akwai yaro ɗaya a cikin kusan 10 zuwa 11 wanda suka ji rauni wadda ya rasa ransa.
Baya ga shifa?
Baya ga sauran duk raunuka suka ji, kuma ana nan ana masu jinya.
To ya aka yi wannan abun fashewa ya bulla?
To, rahoto da muke da shi na wucin gadi a jiya din ta nuna mana da cewa lalle lalle shi wannan abun fashewan, su ɗaya daga cikin wannan yaran da suka ji raunin nan, ɗaya daga cikin ya ɗauko wannan abin ne daga daji yayin da suke neman ko ice hakan nan dai. Abin da muka tsinkaya kenan a halin yanzu.
To an tantance meye wannan abu da ya fashe, ko bam ne ko gurneti ko wani abu?
To a yanzu ba za mu iya hanzari ba, ana nan dai an tukufa, ana nan ana bincike, kuma ka san shi abu irin haka ba sauri za ka yi ba, dole sai an zo da kwararru su za su duba wannan abu. Kuma yanzu da muke wannan magana, mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ba da umarnin cewa a fara wannan aikin, kuma tun jiya Asabar ɗin mun fara wannan aikin da jami'an tsaro. Kuma dai menene, bincike wanda aka fara zai bayyana mana sanka sanka akan sababbin shi wannan abin ya auku.
Aukuwar wannan al'amari ya tayar wa mutane da dama hankali, ba ma wai a yankin na Kidandan ba, har da sauran wasu wurare. Shin me ake yi game da haka?
To yanzu akwai tattaunawa da kuma tuntuba wadda gwamnatin jihar Kaduna tana yi da shugabannin al'ummominmu domin a kwantar masu da hankali, ana masu bayani akan wannan abin da ya faru. Kuma ina amfani da wannan damar in sake jaddada